Ok jama'a, barkanmu da dawowa a cikin zango na uku daga cikin videos namu na blogger creators. Wato kamar yadda kuke gani a nan, a user profile ne, yadda za ka saita bayanan profile naka, sunanka da hotunanka da sauransu haka. To bara mu ɗan yi zooming nashi yadda mutane za su fi gani da kyau. Wato ga shi daga farko, daga nan sama. Daga nan sama aka ce "Show my profile page", wato a riƙa nuna profile page naka, shi ma aka iya barin shi a ticking. Sai wannan kuma, in kuma baka so a cikin posting naka a riƙa nuna profile page naka, sai ka taɓa ɗan ticking ɗin nan domin ka cire shi. Bara mu ƙyale shi a kunne. Wannan kuma "Show my email address", wannan kada ka kunna shi, ka bar email ɗinka a sirri. Wannan kuma "Show my blogs", wato gashi show my blog, select blog to display, select blog to display. Eh, normal wannan za ka iya ƙyale shi a haka. Shi wannan kuma "Show site I follow", wato site ɗin da ka yi following nasu, za ka iya barin shi a kunne domin a riƙa nuna site ɗin da ka yi follow nasu. Sai abu na gaba kuma, bari mu taho da abun a jere a ƙasa. Kamar yadda kuke gani, sai wannan kuma username naka, za ka ƙyale shi as in username naka. Sai wannan kuma email address naka, shi ma ka ƙyale shi. Display name naka a matsayin sunan da za ana gani a jiki, gashi Sadiq Muhammad wanda ya posting kamar yadda kuke gani. Sai ka zo daga ƙasan nan, kamar yadda kuke gani, sai ka taho daga ɗan ƙasan nan, ga inda aka ce profile photo ɗin nan, inda za ka zaɓo profile photo naka ne, gashi daga daidai wannan gurin. Sai ka taɓa wannan, gashi "From your computer" ɗin nan, ka ƙyale shi a haka. Sai ka taɓa choose file ɗin nan. Da ka taɓa choose file ɗin nan kamar haka, zai wuce da kai inda aka je ka zaɓo hoton da za ka sa. Yanzu misali bari mu taɓa download ɗin nan domin mu nemo hoton da ya kamata mu ɗora. Gashi kamar yadda kuke gani. Bari mu nemo hoton da ya kamata mu sa. Ok, gashi bari mu nemo. Daga ina ya kamata mu ɗauko hoto domin mu saka kamar yadda kuke gani. Camera left. Ga GB WhatsApp ɗin nan, bari mu ga ina da hotuna a cikin gurin nan. Ok, ga hotunan shaddojin nan, kawai bari mu ɗau hoton shadda ɗaya mu saka kamar yadda kuke gani. Bari mu saka wannan green ɗin shadda ɗin kamar yadda kuke gani. Ok, yanzu gashi already yana searching ne. Bari mu ɗan jira shi ya gama yin searching kamar yadda kuke gani. Ok, kamar yadda kuke gani, ga profile photo namu ya riga ya hau. Ya riga ya hau. Ok, wannan shine a matsayin profile photo namu kamar yadda kuke gani. Sai abu na gaba kuma, gashi auto all ɗin nan. Wato wannan gurin inda aka sa audio clip ɗin nan, audio alt. Wato shi wannan baka da case da shi, zaka iya wuce shi. Link ne na audio da sauransu hakan nan. Wato in kana so yayin da mutum ya shiga ya riƙa jin ɗan wani sauti a cikin website naka ko sauransu haka, baka da case da shi kawai. Sai gender ɗin nan, inda zaka zo ka saita gender naka, sai ka sa shi a male kamar yadda kuke gani, sai mu taɓa male. In kuma mace ne take register, sai ta taɓa female ɗin nan kamar yadda kuke gani. Sai abu na gaba kuma, abu na gaba home page URL ɗin nan, wato link na home page naka. Zaka je ka ɗauko link na home page naka ka saka shi a wannan gurin. Kamar yadda kuke gani, yanzu bari mu je mu ɗauko link na home page namu domin mu zo mu saka shi a nan gurin. Yanzu muke so a yi saite-saiten duka a wuce gurin normal successful. Wato sai ka zo, kamar yadda kuke gani, kafin ka fita sai ka taɓa wannan saving ɗin nan, save profile. In ba haka ba aikin da kai zai rushe. Yanzu sai mu taɓa saving ɗin nan, mu je mu ɗauko link na home page namu. Yanzu already mun riga mun yi saving kamar yadda kuke gani, gashi yauwa. Already mun riga mun yi saving. To ta ina za ka je ka ɗauko home page naka? Kamar yadda kuke gani, yanzu za mu ɗan yi back ne kamar yadda kuke gani.
Za mu ɗan yi back kamar yadda kuke gani, sai mu je mu ɗauko link namu. Kun ga dai already ta cikin setting aka zo aka shiga, sai ka taɓa wannan gurin kamar yadda kuke gani. Gashi mai ɗan ɗigo-ɗigon nan guda uku, in ka taɓa shi zai fito da kai. In ya fito da kai, sai ka zo ka taɓa kan post ɗin nan. A nan zai zo ya baka damar da za ka ɗauko link na home page naka. Kamar yadda kuke gani, gashi kamar haka. To kun ga already babu posting ko guda ɗaya. Idan ka taɓa kan post ɗin nan, gashi kun ga posting namu, no post. Wannan shine home page namu kamar yadda kuke gani. Gashi kamar yadda kuke gani, da ka taɓa wannan, da ka taɓa ɗan box ɗin nan, bari in ɗan yi back yadda za ku fi gani da kyau. Gashi da ka taɓa wannan wajen searching ɗin nan, a nan za ka ga link na home page naka. Gashi da ka taɓa, zai baka dama a sharing za ka yi ko copy za ka yi. Sai ka taɓa nan domin kai copy nashi. Gashi kamar yadda kuke gani, sai mu taɓa nan domin muyi copy ɗin shi. Yanzu already gashin nan kamar haka. Ok. Gashi kamar yadda kuke gani. Ya kamata ace mun yi posting ko guda ɗaya ne, shine zai bamu damar da za mu yi copy nashi. To amma dai normal ne hakan ɗin ma. Kamar yadda kuke gani. Already na riga na yi copy nashi. Ok. Ok, gashin nan kamar yadda kuke gani, da ke ban yi posting ko guda ɗaya ba ne, bara mu yi posting ko guda ɗaya, zai fi bamu damar da za mu copy link ɗin. Yanzu sai ka taɓa nan inda za ka yi posting misali. Gashi muna home page ne ko, sai ka zo ka taɓa wajen ƴan ɗigo-ɗigo guda ukun nan. Idan ka taɓa shi, gashi zai baka new post ɗin nan, sai ka taɓa ɗan plus ɗin nan, zai baka damar da za ka yi posting. Gashi kamar yadda kuke gani. Ok, kamar yadda kuke gani, yanzu za mu yi sabon posting, gashi guda ɗaya. Ga title, sunan posting ɗin, mu saka labaran duniya. Misali mu sa labaran duniya, labaran duniya ko. To gashi sai mu saka assalamu alaikum, abinda posting ɗinmu ya ƙunsa. Gashi assalamu alaikum jama'a, barkanku da yau, kaza kaza da dai sauransu haka. Gashin nan kamar yadda kuke gani, gashi kamar yadda kuke gani. Ok, sai ka zo ka taɓa nan, wannan ɗan alamun tura message ɗin shine already ka yi publish nashi. Da ka taɓa shi haka, sai ka sa confirm ɗin nan, shikenan already posting naka ya riga ya hau. Ok, kamar yadda kuke gani, gashi posting namu ya riga ya hau. Sai ka zo ka taɓa nan domin ka kwafi home page naka. Gashi kamar yadda kuke gani, sai ka taɓa ɗan wannan alamun copy ɗin nan. Ok, kamar yadda kuke gani, sai za ka iya taɓa wannan alamun, sai ka zo ka yi copy nashi ta nan gurin kamar yadda kuke gani. Ok, to gashi already mun yi copy ɗin shi, sai mu koma zuwa can cikin setting na profile namu. Za ka taɓa wannan gurin kamar haka. In ka jawo daga ƙasa, sannan kuma za ka iya zuwa ka kwafo home page naka ta cikin view blog ɗin nan, saboda shi ma kamata mu buɗe ainihin blog ɗin domin jama'a su ga cikin ainihin blog ɗin. Tunda shi wannan azun gurin da za ka yi saita-saita ne, shi wannan normal blog, ainihin blog ɗin ne wannan. In kai posting kuma, a yadda mutane in sun shiga za su gan shi ainihin blog ɗin naka, gashi nan daga ƙasa. Yadda mutum in ya shigo yadda zai kalli yanayin cikin blog ɗin naka kenan. Sai ka taɓa nan gurin domin mu je mu kalle shi mu ga yanayin shi, a wane yanayi mutum zai kalli blog ɗin namu. Ok, kun ga gashin nan sai suka ce maka "I understand, I wish to continue", wato wannan gashi sensitive content warning ne, wato warning ne da dai sauransu haka. Kawai sai ka ce already ka karanta kuma ka fahimta, sai ka taɓa wannan ɗin nan. Gashi zai wuce da mu zuwa shafi na gaba. Wato kun ga ainihin yanayin yadda cikin blog namu zai kasance. Gashi kamar yadda kuke gani. Gwaji example shine sunan blog namu. A wannan gwaji example shafi ne da kaza kaza zai riƙa kawo muku labaran duniya da sauransu. Wannan shine description ɗin da muka je muka saita ɗin nan kamar yadda kuke gani. Gashi kamar yadda kuke gani, a labaran duniya, gashi wannan posting ɗin da na yi yanzu yanzun nan ne, assalam, gashi nan labaran duniya.
Assalam kaza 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 da sauransu, ga lokaci da ranar da aka yi posting ɗin da sauransu haka. Nan kuma in mutum zai yi comment ne sai ya taɓa yayi comment. Wannan kuma read more, wato mutum ya taɓa ya ga sauran labarai. To kamar yadda kuke gani, yanzu bara mu yi copy na home page namu na shi wannan blog website ɗin kamar yadda kuke gani. Yanzu already mun riga mun yi copy nashi. To yanzu bara mu ɗan yi back kaɗan. Bara mu koma zuwa cikin setting domin mu saka home page ɗin nan saboda yana da amfani. Sai ka taɓa wannan ɗan ɗigo-ɗigo guda ukun kamar yadda kuke gani. Kun ga nan profile namu ne, gashi visit profile, gashi nan da a cikin profile a can muke wannan ayyukan, a can za mu je mu sa shi. Sai ka taɓa, gashi profile, gashi Sadiq Muhammad sunan profile ɗin kenan. Ka ɗan bashi lokaci ya ɗan yi searching. Gashi already ya kawo mu zuwa cikin profile, ga hoton da muka ɗora a profile ɗin. To bara mu ɗan yi zooming ku gani, gashi kamar yadda kuke gani, gashi da komai da komai. To dama a cikin profile muke wannan aikin. Sai ka zo ka taɓa edit profile ɗin nan kamar yadda kuke gani. A cikin shi ne, in ka ga dama ta cikin setting za ka iya zuwa ka shiga, kuma ta nan ma za ka iya shiga. Ok, gashi kamar yadda kuke gani mun kwafo home page namu. A nan gurin ne za mu saka shi dama ko. Ok, gashi home page URL ɗin nan, a nan za ka sa link na home page naka, sai ka danne shi haka, sai ka pasting nashi. Gashi already ya riga ya hau. Yanzu sai kuma wannan wishlist URL ɗin nan baka da ba ruwanka da shi. Sai IM username ɗin nan, wato username Sadiq Muhammad kenan ko, sai mu saka Sadiq Muhammad, Sadiq Muhammad, sunanka na kai wanda za ka na wallafa labarai. Sai wannan kuma, wannan inda aka ce none ɗin nan, sai mu taɓa shi domin shi ma muyi editing nashi. Wato a matsayin gashi suka ce ma Yahoo, AOL, MSN, ICQ, Google Talk, a matsayin wanne za ka na amfani da shi? Sai mu sa Google Talk ɗin nan. Wato tunda dai abu ne da ya shafi Google, da shi za mu na amfani domin search engine na Google da shi zai riƙa wallafa mana labarai, sai mu taɓa Google Talk ɗin nan. Sai abu na gaba kuma sai mu zo city town, wato ka saita garin da kake zaune a location ɗin nan. Gashi city town, wane gari kake da zama. Yanzu misali ni yanzu ina zaune a cikin garin Kano ne, sai mu saka Kano kamar yadda kuke gani. Kamar yadda kuke gani city town. Sai wannan kuma region state, wato a wane state kake zaune, shi ma dai sai mu sa Kano already kamar yadda kuke gani. Gashi sai mu sa Kano. Sai wannan kuma country ɗin nan, wato wace ƙasa kake zaune, sai mu saka Najeriya kamar yadda kuke gani. Za ka jawo daga ƙasa layin N, ka tafi zuwa layin N, a nan za ka zo ka ga Najeriya. Ok, kamar yadda kuke gani ga Nigeria nan, sai kai ticking akan Nigeria, already ta riga ta hau. Sai abu na gaba kuma industry, wato ma'aikatar da kake aiki. Sai ka taɓa nan not specified ɗin nan, sai ka zaɓi wace ma'aikata kake aiki. Accounting ne kai ko kuma advertising ne kai ko kuma agriculture, manomi ne kai, ko kuma irin arts ɗin nan and designer, wane aiki ne abin da, ko banking, biometric, wane irin business kake yi. Yanzu gashin nan kawai to ko kuma law ne kai, ma'aikacin lauya ne gashi, ko marketing ne kai. Gashin nan dai, ko technology, tourism, student. To kawai bari mu sa student tunda dai ni ma student ne, sai mu zaɓi student kamar yadda kuke gani. Sai abu na gaba kuma occupation, wane irin business ne kake amfani da shi? Occupation, sana'ar yi, a nan sai ka rubuta. To sai mu sa online business kawai, normal online business kawai, just haka ma yayi. Online business normal ne. Sai abu na gaba kuma, sai mu zo mu sa additional information, wato wannan abu na gaban za ka zo ka sa interest, menene interest naka akan shi wannan abun. Kawai sai mu saka wallafa labarai.
Sai wannan kuma introduction ɗin nan, ka ɗan gabatar da kanka, ka sa sunanka, daga ina ka fito da sauransu hakan nan in brief dai a taƙaice. Wannan favorite movie ɗin nan, irin bidiyon da ka fi so. Wannan favorite music, ka sa irin waƙar da ka fi so. Wani abun duk a gurguje za mu yi saboda zai ja mana lokaci sosai. Kawai mutum ko da kanka za ka iya zuwa ka saita wasu abubuwan, ba wani abu ne mai wahala ba. Shikenan, da ka gama sai ka sauko ƙasa ka zo ka yi saving. Gashi daidai wannan gurin inda aka sa save profile ɗin nan. Idan baka taɓa saving ba, ba zai ma saving ba. Gashi sai ka taɓa saving kamar yadda kuke gani. Already zai riga zai saving, ka ɗan bashi lokaci yana searching gashi. Already gashi yana searching ne. Shikenan, already ya riga ya mana saving. Yanzu already gashi mun riga mun gama cike bayanan mu na profile. Wato sai mu ɗan yi back kuma du mu ɗan koma zuwa cikin blog ɗin namu kamar yadda kuke gani. Gashi yanzu bara mu ɗan yi back kamar yadda kuke gani saboda mu koma zuwa cikin ainihin blog ɗin. Yanzu za mu koma zuwa can cikin ainihin blog ɗin ne kamar yadda kuke gani. Mu ƙara yin back kuma du. Sai mu ƙara yin back kuma du. Ok. To yanzu yawwa, yanzu mun dawo zuwa cikin ainihin blog namu. Abu na gaba, za mu nuna yadda za ka ƙirƙiri shafuka ne, shafin labaran duniya, shafin wasanni, shafin kaza kaza kaza. Gashi pages ɗin nan. To yanzu bidiyon mu ya ɗan yi tsayi, kawai za mu bari sai zuwa bidiyo na gaba. Insha Allahu a bidiyo na gaba za mu nuna yadda za a ƙirƙiri pages da sauransu. Mu haɗu a bidiyo na gaba.